Ka yi hauka ne Abbas? Yarinya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, magana ta zo dab bikin saura bai fi 'yan kwanaki ba. Ta zo ta ce ta fasa auren nan, ta watsa masa ƙasa a ido, ta wulaƙanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura? Ai na ka taɓa ganin an yi irin wannan.
Hajiya, idan fa kika kalli yadda abin nan ya faru, za ki gane cewa ita kanta Aliya wallahi ba ta da laifi. Saboda shi ma fa yaya Khalil fa bai fa gaya mata gaskiyar al'amarin da yake tattare da shi ba. Kuma a wannan lokacin sanin kanki ne babu macen da za ta yi ta auri namiji mai larura, musamman ma larurar rashin haihuwa.
To a kansa aka fara? A kansa aka fara rashin haihuwa? Ka goyi da bayanta kenan. Abin duk da ta kai baka gani ba kenan ko? Ta ma burge ka kenan da ta wulaƙanta dan uwan naka kenan.
Umma, ba fa kowa ne zai iya gane hakan ba. Kuma ko da a ce Aliya ta amince za ta auri yaya Khalil, wallahi ba lalle ba ne iyayenta su amince ta aure shi.
To kaga, ko ma menene ni ban yarda maka ka auri yarinyar nan ba. Ka ji na gaya maka, eh ƙwarai da gaske ban yarda ba. Ka je ka nemi kowace yarinya ce ka aura, amma ba Aliya ba. Akan me? Ita kaɗai ce mace? Ai ana barin halar ko don kunya.
Umma, Umma, ina son Aliya. Kuma muddin idan ba ku amince da alaƙata da Aliya ba, wallahi, wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. In ya so in zauna a can in nemi aiki, ba zan kuma dawo ƙasar nan ba, ba zan kuma ƙara tunanin ina da kuwa ƙasar nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Allah kai mana magani. Ka dai san halinsa tun yana ƙarami. Idan har aka yi masa wani abu ransa ya ɓaci, in har ya ikirarin sai ya yi wani abu, to fa ba wanda zai iya hana shi. Saboda haka ya riga ya nuna cewa idan har aka hana shi auren Aliya, to zai bar ƙasar nan. Kuma idan ya riga ya bar ƙasar nan shikenan mun rasa shi. Saboda haka ya kamata a yi tunani akan wannan matsalar.
Umma, ni ba zan hana shi ba. Duk abin da yake so ya yi, ya je ya aure ta. Abu ɗaya da na sani dai shine ni kar ta sake ta tako kafa ta shigo gidana. Kar ta sake ta shigo gidana.
To ya dai riga ya kafe. Gaba ɗaya ni wannan abun bai yi mun ba sam, bai mun a raina ba kwata-kwata. Wannan haɗin bai yi ba.
Ya zami sai dai mu musu addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Kawai abin da za mu iya cewa kenan. Ko ba matsala ku kenan. Ƴaƴan zamani. Idan kuka yanke hukuncin ga abin da kuke so ku yi, ko kowane hali za a ci gaba, abin da ya dame ku sai kun yi. Duk yadda za a yi a ja kunnen ku a sanar da ku cewa abin nan ba daidai ba ne, ba ku ji sai kun yi. Ko ba haka ba? Ko kuwa?
Kai haƙuri yaya. Na yi na yi da zan yi in cire ta a raina. Wallahi na kasa. Hakan ya tabbatar min da cewa ba zan iya rabuwa da Aliya ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko? Amma za ka iya bakanta wa yayanka rai kuma a zauna lafiya. Ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan, yadda kake yi zaka, yadda kake so zaka iya yi, wani abin da ya shafe ka ne. Yanzu zuwa yaushe kake so a yi auren?
Na gode yaya, ni ina ga aiko nan da wata ɗaya ma aka sa yayi.
Yanzu mu har da wani canjin yanayi. Shikenan, ka je ka fara shirya abin da ka shirya, mu kuma sauran abubuwan ka ban mana.
Na gode. Na gode.
Yan zamani, al'amarin ku sai kun tafi tukunna wutar ta ƙona ku sannan ku dawo.
Amin wa alaiki salam. Hanan? Ya na ganki a nan kuma?
Na zo ne na baki haƙuri domin kin cancanci duk abubuwan da kika faɗa mini. Ki yi haƙuri ki gafarce ni, ki yafe min.
Ki yi haƙuri Hanan. Ni ma shi ɗan ne ya ziga ni na hau dokin zuciya. Amma ni ya cancanta da in baki haƙuri. Ba ki yi min laifin komai ba Hanan. Ki yi haƙuri ki yafe min. Na san abin da za ki iya, na san abin da ba za ki iya ba.
Farhan, shi yasa tun farko wannan abin nake gudu. Da kika yi min tayin mijinki na ce miki ba zan iya auren shi ba. Saboda ba na so in zo in shiga abin da zai, ba na so in zo in shiga tsakanin ki da mijinki. Yanzu kin ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu tafi gida.
A'a Hanan, ba zai yi ba.
Domin kuwa ni ba zan koma gidan shi ba. Ke ce ya fi cancanta da ki koma ki zauna da shi domin ki bashi abin da ya daɗe yana nema.
To in dai har ba za ki koma ba, to ni ma zamana ya ƙare a wannan gidan. Assalamu alaikum.
Hanan, ina kika je na karaɗe unguwan nan ban ganki ba?
Na je dama da matarka ne.
Kin ganta ne? Tana ina?
Farhan.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu.
Alhamdulillah da kika dawo. Na gode wa Allah da kika dawo cikin gidan.
Ahalin gidan nan ba zai taɓa kammaluwa ba idan babu Farhan, saboda ita ce farin ciki da kwanciyar hankalinmu a cikin gidan nan.
Kai haƙuri, laifina ne. Sheɗan ne na bari ya ci galaba a kaina har na hau kan dokin zuciya.
Kin ga babu komai. Tunda dai kin dawo, alhamdulillah. Yanzu ya kamata mu kori gaba mu zauna lafiya a cikin gidan nan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Aliya, oh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya. Aliya, oh Aliya.
Wannan zai mata kyau gaskiya.
Zai mata kyau sosai.
Ai mu da maran kai dai. Kaɗan daga cikin aikin El Samad. Duk wasu abubuwa da kake buƙata, kai ba na aure ba, duk wani abu da ya shafi kayan aure kana zaune za a haɗa ma, kawai kana zuwa sai dai ka ɗan dudduba. Sai akwai sauran abubuwa wanda za mu ɗan nuna maka.
Allah.
A ai kaɗan daga aikin muke nan.
To ai da mun san hakan ne ma, ai da zama muka yi maka haɗa mana. To yanzu ko a haɗo abin da ya dace, ka dai ganta ga ta nan. Duk kalan da aka san zai mata kyau a fito mun da shi. Yawa, da atamfa da lace da everything da aka san ana haɗa lefe da shi a haɗo musu.
An gama an
Gaskiya ƴan sama, gaskiya kuna da hana.
Ga wannan kalar tashi wannan.
Akwai ciyaman ko?
Komai muna da shi.
Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwarmu.
To ko in haka ne, irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa.
Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo. Na gode. Na gode. Wonderful. Kin ga ofisin da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma koshi da abincin.
Kai.
Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka dai ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gidan? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da barka.
Ya barka ne, bismillah. Zauna. Sai dai ka suka makara nan, ya kamata ce kana nan tun ƙarfe 3, kuma na ga yanzu sai 3:10 ka shigo gida.
Wallahi yalla bai, kai haƙuri. Ai gosulo ne a hanyar wallahi. Da ba dan haka ba ma a kafin 3 ma da na zo nan gurin wallahi.
Okay. Ga well, takardun gaskiya sun yi kyau. Ah, kana da aure?
Eh, ina da aure.
Eh, yaran ka nawa?
A'a, ban da ɗa, ai ba ma daɗe da yin auren ba.
Okay. Ah, kana da gida?
Ah, no, gidan haya ne.
Okay. Na ga yi irin ko irin 'yan dabarun nan da 'yan makaranta suke na ƙarin shekaru suna neman aiki. Na ga baka yi ba.
Yalla bai, ai ni gaskiya ban taɓa irin wannan ba. Ma'ana wai na yi wajoro a cikin takarduna na ƙara a kaina shekaru saboda na samu aiki. Gaskiya idan dai har sai na yi haka zan samu aikin nan, ina ga zan iya haƙura da shi. Ina ga rabona ne bai zo ba gaskiya. Saboda ina ga hakan gaskiya ba na so wallahi.
Okay. Ka san wayansu 'yan kasuwa ne, musamman irin ƙananan 'yan kasuwan nan, da in aka baka wannan mukami da kake nema na marketing manager za ka iya tallata a product ɗinmu?
No, gaskiya ban da alaƙa da wasu 'yan kasuwa. Sai dai insha Allah an aka ɗauke ni aikin da nake nema, insha Allah ina da tabbacin zan yi ƙoƙari haɗa alaƙa da su kuma mu dinga hulɗa tare da su insha Allah.
Good. Gaskiya a sakamakon takardunka gaskiya ya nuna mana gaskiya kana da ƙoƙari, kuma takardun gaskiya sun yi kyau. Sannan kuma shine dalilin da ya sa ma muka ce za mu yi interview da kai one in one, mu tabbatar da cewa kai ne mai takardun ko kuma a'a na wani ne kake amfani da shi. Ba damuwa, in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu tura ma sako, za mu neme ka. Kar ka samu damuwa. Godiya muke, you're welcome. Ka iya tafiya. Thank you.